A labaran namu na yau za mu duba ne zuwa ƙasashe guda huɗu, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila ana nan ana ci gaba da ruwan lugudan wuta a tsakanin ƙasashen guda biyu. Sannan kuma za ku ji cewar ƙasar Spain ta yanke dukan wata alaƙa da ƙasar Isra'ila. Haka zalika, shugaban ƙasar Amerika ya ɗauki alwashin turo sojoji zuwa mashigar Hormuz. Sannan kuma za ku ji cewar shugaban ƙasar Rasha ya bayyana aniyarsa na shiga tsakanin yaƙin da yake faruwa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila. To, duka duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ƙasar Iran ta ci gaba da kai munanan hare-hare zuwa ƙasar Isra'ila, musamman ma babban birnin ƙasar Isra'ila na Tel Aviv da kuma Haifa da ma sauran wasu guraren, inda ƙasar Iran ɗin a yau Laraba ta kai munanan hare-hare da makamai masu linzami. Harin ƙasar Iran ɗin dai ya ritsa da rayukan al'umma da dama na ƙasar Isra'ila. Haka zalika, wannan hare-haren ya jikkata al'umma da dama a ƙasar Isra'ila, wanda kuma wannan hare-haren sun yi asarar gine-gine da ma wasu gurare na masana'antu da ke ƙasar Isra'ila. Sai dai ƙasar Iran ɗin ta ɗauki alwashin shafe ƙasar Isra'ila, musamman babban birnin ƙasar Isra'ila na Tel Aviv, inda wato har yanzu dai ƙasar Iran ɗin tana nan tana ci gaba da ruwan lugudan wuta a ƙasar Isra'ila. Sai dai bayan kai wannan hare-haren, ita ma ƙasar Isra'ila ta ɗauki matakin mayar da martani zuwa babban birnin ƙasar Iran ɗin na Tehran, wanda ƙasar Iran ɗin haɗe da haɗin gwiwar ƙasar Amerika suka kawo wasu munanan hare-hare zuwa ƙasar Iran ɗin, musamman a babban birnin ƙasar Iran ɗin na Tehran, wanda shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya bayyana cewar a hare-haren da suka kawo zuwa ƙasar Iran, a yanzu haka ƙasar Iran ba ta da makamai, ba ta da jirage waɗanda za ta iya kai hare-hare, sannan kuma wato dukkanin makamanta masu linzami sun ƙare, inda shugaban ƙasar Amerika ya bayyana cewar a yanzu haka sun fara cimma burinsu, musamman akan abin da ya shafi wato mamaye ko kuma wato cin galaba akan ƙasar Iran. Sai dai kuwa bayan wannan kalaman na shugaban ƙasar Amerika, aka ga ƙasar Iran ta fara hare-hare da mugayen makamai masu linzami zuwa wasu sansanonin sojoji na ƙasar Amerika, musamman da suke Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Larabawa kamar su Kuwait da kuma Bahrain da ma wato ƙasar wato UAE, haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta Dubai. Inda daga gefe guda kuma shugaban ƙasar Turkiyya Erdogan ya bayyana cewar yana jan hankalin ƙasashen nan, musamman ƙasar Iran da Isra'ila da ma ƙasar Amerika, na a dawo a tattauna a dakatar da yaƙin da ake yi, wanda ƙasashen Larabawa su ma sun sa baki, wanda ana yanzu haka ana nan ana ci gaba da tattaunawa domin dakatar da wannan yaƙin da ake yi. Yaƙin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila da haɗin gwiwar ƙasar Amerika ya haifar da gagarumar matsala a duniya baki ɗaya, wanda a yanzu haka wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira na gaggawa, ko kuma ce ta yi zama na gaggawa akan yadda za a yi a daƙile dukan wasu wato tsagaita wuta tsakanin ƙasar Iran da Amerika da kuma ƙasar Isra'ila. Wanda ta ɓangaren Iran kuwa ta bayyana cewar babu gudu babu ja da baya. Sai dai ƙasar Iran ɗin ta yi wasu kalamai inda ta bayyana cewar babu ɗigon mai ko ƙwaya ɗaya ko lita ɗaya da zai wuce ta mashigar Hormuz, inda ƙasar Iran ɗin ta ɗauki alwashin tarwatsa dukkan wani jirgin mai ko kuma tankar dakon mai da ta yi ƙoƙarin wucewa ta wannan mashigar, inda ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar ita take da iko da wannan guri kuma mallakinta ne, a cikin ƙasar ta yake. Sai dai wato wasu jirage guda huɗu a sanyin safiyar yau sun yi ƙoƙarin kutsawa ta wannan mashigar ta Hormuz, inda ƙasar Iran ɗin kuwa take ta harba missile missile zuwa kan waɗannan jiragen mai ɗin, wanda waɗannan jiragen mai a taƙaice dai sun ƙone baki ɗaya. Sai dai daga ƙasar Amerika, shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ɗauki alwashin turo sojoji domin mamaye wannan mashigar ta Hormuz, wanda ƙasar Amerika suka bayyana cewar a yanzu haka suna nan suna wani shiri ta ƙarƙashin ƙasa domin turo sojoji su mamaye mashigar Hormuz, duba da irin abubuwan da suke faruwa. Wanda kuwa tuni sakataren tsaron ƙasar Amerika ya bayyana cewar ba zai taɓa yiwuwa a turo sojoji domin mamaye ƙasar Iran ɗin ba. Sai dai sakataren tsaron ƙasar Amerika ya bayyana cewar wannan ganganci ne da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump yake shirin yi na turo da wato gungun sojoji zuwa mashigar Hormuz domin daƙile ƙasar Iran ko kuma mamaye wannan gurin, inda ya bayyana cewar za a kashe ɗaruruwan al'umma ko kuma dubunnan sojoji.
Kafin a ci nasara a kan ƙasar Iran a mamaye wannan mashigar ta Hormuz, inda ya bayyana cewar babu wani batun turo sojoji, ba za a turo sojojinsu su yi asarar sojoji a wannan yankin ba. Wanda a ƙasar Amerika kuwa, muddin tana so ta mamaye mashigar Hormuz, to dole sai ta turo da dubunnan sojoji zuwa mashigar Hormuz duk da haɗarin ƙasar Iran. Sai dai ƙasar Iran ɗin ta ɗauki alwashin dukan wata ƙasa da take so jirgin manta ya wuce ta mashigar Hormuz, to fa dole sai ta yanke alaƙa da dukkanin wata ƙasa mai suna ƙasar Isra'ila. Inda ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar duk ƙasar da ta yanke alaƙa da ƙasar Isra'ila, to fa ƙasar Iran a shirye take ta wato bar jirgin manta ya wuce zuwa inda take so. Sai dai bayan wannan kalaman na Mujtaba Khamenei, wato sabon spiritual leader, da ya yi akan wannan kalaman, ƙasar Spain dai a yanzu haka ta zama ƙasa ta farko da ta fara yanke alaƙa da ƙasar Isra'ila. Wanda a halin da ake ciki a yanzu haka ƙasar Spain ta kori jakadan ƙasar Isra'ila daga ƙasarta. Hasali kuma ta kira wato jakadan ƙasarta da ke Isra'ila ya yi gaggawar barin ƙasar Isra'ila ya dawo zuwa ƙasarta ta Spain. Inda ƙasar Spain ɗin a hukumance suka bayyana cewar sun yanke dukkanin wata alaƙa da ƙasar Isra'ila. Hasali kuma ƙasar Spain, idan ba za ku manta ba, ta juya shugaban ƙasar Amerika Donald Trump baya, wanda ta hana shugaban ƙasar Amerika yin amfani da base-base da ke ƙasar Spain ɗin domin kaiwa ƙasar Iran hari. Sai dai wato ƙasashe da dama bayan kalaman wato shugaban, ko kuma in ce bayan kalaman ministan harkokin wajen ƙasar Spain ɗin na wato sun cirye dukan wata alaƙa da take tsakaninsu da ƙasar Isra'ila. Ƙasashe da dama suna duba yiwuwar wato janye wato dukkanin wasu jakadunsu da ke ƙasar Isra'ila. Hasali kuma za su yanke alaƙa da ƙasar Isra'ilan domin dai su samu damar wucewa ta mashigar Hormuz da wato mansu. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.